Littafin Jarabar Surkuwata kashi na 17. Wato Fatima ta karɓi kayan aiki sosai, babu laifi a wajen mijin nata wato Aliyu. Aliyu jarumin gaske, ba laifi gaskiya wannan kenan. Wayansa ne ya kama ringing, yana ɗagawa sunan wa zai gani kuwa? Sunan Hajiyansa ya gani wato surkuwansa. Hello Aliyu, a ina wuni, lafiya, ya gajiya, ya gida, ya aiki, lafiya ƙalau. Ok, ni ne na zo? To babu damuwa insha Allah zan zo zuwa anjima. To shikenan, ba damuwa, sai ka zo. Ya maida wayansa ya kashe. Ya sauri ya share number a dialing call ya ajiye wayan. Ta ce waye wannan? A wannan wata uwar ɗakina ne. Oh Allah sarki. To shikenan, za ka fita ne? Eh zan fita amma sai zuwa anjima. Yanzu dai ina so na yi wanka tukunna. Toilet ya faɗa ya je ya yi wankansa sosai soso da sabulu ya fita. Babu laifi ya fita sosai ya yi kyau. Ya zo ya saka wani shaddansa blue da wani hulansa mai kyau na kuɗin da takalmi. Ya sa turare ya ɗan yi kwalliyansa babu laifi. Ta ce wow mijina, gaskiya ka yi kyau sosai. Irin wannan kwalliyan kamar za ka je wajen ƙanwana. Ya ce na gaji da shi dai. Ni ba wajen wata zan je ba. Ai na gaya miki ɗazu inda zan je. Ta ce to Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, a dawo lafiya. Ya ce amin matata ta kaina, farin ciki na. Ta ce to ni ma mijina na kaina, farin ciki na. Yanzu ka tafi kuma sai yaushe? Eh ba zan jima ba, zan dawo da wuri ai. Saboda ina so in je ɗan yi ɗan abubuwa ne kawai ɗaya biyu. Yanzun nan zan dawo. Ta ce ok to shikenan ba wani abu. Sai ka dawo. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye min kai. Allah ya tsare ka daga sharrin masu sharri. Allah ya hayar da kai daga tsautsayi da hauda. To shikenan na ji irin wannan addu'a naki haka. 'Yan mata na, ko dai kina fargaban wani abu ne? A'a fargaba, ba wani fargaban da nake. Kawai ne saboda tsaro ne ba don tsoro ba. Haka ne ko? Eh mana, haka ne mana. To shikenan, na gode sosai. Ni zan wuce. To shikenan sai ka dawo. A dawo lafiya. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye min kai, Allah ya kare min kai, Allah ya baka sa'a, Allah ya baka nasara akan abun da ka tafi nema. Allah kuma ya kiyaye ka. Allah ya sa ka dawo lafiya mijina. To shikenan farin ciki na sai na dawo. Shikenan. Haka tana masa bye bye shi ma kuma yana mata. Ya bar gidan ɗin ya fita abinsa. Bai zame ko ina ba sai wajen surukansa. Amma dai bai shiga can wajenta ba. Kawai a mota ya tsaya ya ɗauki wayansa ya ce bari in kira ta na ji ya za a yi ne. Kiranta ya yi a waya. Bugu ɗaya biyu ta ɗauka. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Hajiya ina wuni? Lafiya lau, ya gajiya? Lafiya, ya gida, ya aiki? Lafiya ƙalau Hajiya. Eh Hajiya na ƙariso fa yanzu haka dai ina hanya na kusa isowa. Dan yanzu haka ina bakin layinku. Yauwa ka san wani abu ne Aliyu? A'a sai kin faɗa. Aliyu dama ba wajena za ka zo ba. Dama akwai wata ƙawata ce ka gane wanda ita gaskiya ƙawata ce ta mutuwa sosai. Ƙawata ce sosai a rayuwa ta taimake ni sosai yadda ba ka tsammani. Don Allah dama mun yi issue da ita ne. Na ce mata zan tura mata kai. Don Allah ina so ka je ka same ta. Don Allah kome take so Aliyu ka yi mata wannan. To Hajiya, amma anya Hajiya kina ga ba wani damuwa kuwa? Hajiya kar fa asiri ya tonu. Kin ga bai kamata a ce mu dinga sharing na sirrin mu tsakanin mutane ba. A'a wannan ai baka da case da ita saboda wannan ƙawata ce sosai na gaya maka kuma uwar ɗakina ne. Ai wannan baka da matsala, baka da fargaba da ita. Kar ka ji komai, ka ɗauka kamar da ni kake mu'amala. To shikenan Hajiya ba matsala. Tunda ke kika ce haka ba damuwa.
Yanzu na tura maka lambar ta, ka kira ta sai ka ce mata kai ne wanda na turo ka ko? To shikenan, ba damuwa Hajiya, za a yi hakan ɗin. Wannan kenan. Kiranta ya yi bugu ɗaya biyu ta ɗauka. Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam. Bayan sun gaisa ya ce sunana Aliyu, ni ne wanda Hajiya ta ce da mu yi magana da ke. Ok, Allah sarki, ina kake yanzu? Eh, na shigo ina layin bayan gidanta ma yanzu haka. Ok, to da Allah ka miƙo layin da ya yi bilongo ta wajen signboard ɗin sai da kajin nan. Eh, gidana na gaba kaɗan. Da Allah ina jiran ka yanzu Aliyu. To shikenan, ba damuwa, ga nan zuwa. Wannan kenan. Bai zame ko ina ba sai gidan surkuwan nasa ta biyu, wato ƙawar Hajiyarsa. Yana zuwa ko ya tsaya da motarsa ya fakin. Ƙara kiranta ya yi, ya ce eh, ga nan na zo wajen ina tsaye. Ta ce ok, to shikenan bari in leƙo. Leƙowa ta kalle sa ta ce ka ƙariso. Ta masa nuni da hannu. Ƙarisowa ya da motansa. Mai gadi ne ya buɗe masa ya shiga da motansa har cikin gidan ɗin ya je ya faka. Ta fito ta ce masa a'a ɗana ka iso kenan. Ya ce wallahi sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ta tarbe sa faran faran kamar ɗanta na gasken ɗin ne. Yana zuwa falo kuwa ta cacime shi gangan ta riƙe sa. Ta ce Aliyu, wallahi na jima ina ta muradin ka. Na jima ina ta begen ka. Wallahi Aliyu na yi kewan ka sosai. Ba ƙaramin hali na shiga ba na rashin ka. Ya ce to Hajiya, ni kuma nawa a wanne? Ai Hajiya ni ban san ki ba ma. Haka zalika ma ni ban taɓa ganin ki ba. Ta ce na shina, na san baka san ni ba. Ni ne kawai na san ka. Wallahi tun lokacin da muka je bikin ka da ƴar ƙawata na ji ka kwanta min a raina. Na ji babu wani mijin da nake so na dinga mu'amala da shi idan ba kai ba. Mijina baya zama sosai wallahi. Kuma ko da yana gari ma baya min abin da nake so. Saboda zaran ya fara mu'amala da ni baya fi mintuna kaɗan wallahi yake faɗowa. Gaba ɗaya abun ɗin ya biya dame ni, ya biya dame ni. Shi yasa kawai na yanke shawaran kawai ya kamata na nemo ka duk inda ka shiga ka fita saboda ka biya min buƙata na. Don Allah Aliyu ina so ka yi min abun da nake da buƙata. To Hajiya, gaskiya ba zan samu damar yi miki ba saboda maganar gaskiya shine gaskiya ina da abubuwa a gabana wanda idan aka ce hakan zan yi miki gaskiya harka na dai tsaya gaskiya. Gaskiya sai dai ki nemi wani amma gaskiya ba ni ba. Haba Aliyu, wallahi ni kai na gani kuma kai ne hankalina ya kwanta da kai. Kai ne nake tunanin cewa za ka min abubuwan da nake da buƙata. Kai ne bana tunanin cewa zan samu wani haufi a gare ka. Don Allah Aliyu ka yi min abin da nake da buƙata. Gaskiya Hajiya ba zai yiwu ba. Shi kuma Aliyu fa ya yi hakan ne domin ya ja ajinsa a wajen Hajiya ba wai daga zaran kawai ta ce tana buƙatan shi kawai ya zo ba. Don Allah Aliyu kai haƙuri. Wallahi Aliyu shi kenan na ji zan yi miki abin da kike da buƙata. Amma yanzu meye ne kaso na? Meye ne commission ɗina? Saboda kin san ya kamata a ce kin ɗan bani wani abu wanda zan ɗan kara yawa. Aliyu, in dai maganan kuɗi ne baka da kinsin kuɗi Aliyu. In dai maganan kuɗi ne ka ɗauka cewa kawai ka samu kuɗi an gama. Kar ka sa ranka a wani damuwa akan maganan kuɗi saboda kuɗi ba matsala ta ba ne. Kuɗi ba damuwa ta ba ne Aliyu. Ba abin da ba zan yi maka ba muddin za ka faranta mini. To shikenan babu damuwa. Yanzu ya yake so a fara? Eh Aliyu, ina so ne in dinga jin ka a ƙasa na. Ina so in ji ka ne ka cika min ƙasa na da sannan girman ka. Ina so ne in dinga magiya saboda kai. Ina so ka yi min duk abubuwan da nake da buƙata. Ina so in ji sandan girman ka a ƙasa na. Ka cika min ƙasa na dam-dam da sandan girman ka. Don Allah Aliyu, wannan shi kaɗai shine kawai buƙata na a gare ka. To shikenan ba damuwa. Zan yi miki abun da kike da buƙata. Amma kin san yana da kyau a ce ki riƙe mana sirrin mu ko? Wallahi Aliyu maganan sirri kam baka da fargaba. Wallahi Aliyu baka da fargaba.
Babu abun da ba zan yi maka ba. Ok? To shikenan, ba wani abu. Ni kuma in dai kika yi min haka, to shikenan, magana ya ƙare. Ba abun da ba zan yi miki ba. To shikenan, na gode sosai. Na gode sosai, Aliyu. To yanzu ta ina za a fara? Hmm? Yanzu kan ai ya rage gare ki. Yadda kike so a fara, haka za a fara. Aliyu kenan. Wallahi Aliyu, in kana magana ba, sai in kalla kaman kawai kana zolaya na ne. Ni da nake so yanzu ma Aliyu na ji ka a ƙasa na, kana faman buga mini sandan girma yadda ya kamata. To shikenan, ba komai. Yanzu mu je, yanzu mu ƙarasa ciki ba. Eh to mu ƙarasa mana, ba wani abu. Wannan kenan. Haka suka ƙarasa ciki. Suna shiga ko Aliyu ya ce, "Za ki kalla yadda ake zalama." Haka ya faɗa a cikin zuciyarsa. Amma a baɗini kuma ya ce, "To shikenan Hajiya, mu ƙarasa." Haka kuwa suka ƙarasa. Suna ƙarasawa bai yi wata wata ba, bai yi wata wata ba. Kawai ya wani cacumo Hajiya ya riƙe ta gamgam. Ya ce, "Hajiya, wallahi ina so in ji ɗumin jikinki ne Hajiya, don Allah ki yi haƙuri kar ki ce na yi miki gaggawa." Ta ce, "Wallahi ba komai. Ai ya kamata ka yi duk abin da kake da buƙata. Tunda ni da kai mun riga mun zama ɗaya. Mun riga mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Me za ka nema a wajena wanda ban yi maka shi ba? Ai babu shi ai. Kai ma ka shina." Allah ko Hajiya na? Eh mana. To shikenan, babu komai. Zame mata kayan jikinta ya yi, ya ɗaura ta a kan gado. Babu abin da yake gani illa wannan ƙaton ɗuwaiwayan nata. Gaskiya Hajiya ba laifi. Hajiya akwai ɗuwaiwaya sosai. Son kowa, ƙin wanda ya rasa. Ya ce, "Hajiya, wannan ɗuwaiwayan fa?" Ta ce, "Aliyu kenan. Kai ma wallahi kana da wani zolaya. Ɗuwaiwaya kan kai ma ka san ai naka ne ai. An gaya maka na wani ne in ba naka ba?" Allah ko Hajiya ta? Wallahi ni fa bana son zolaya. In kana da buƙata ka taɓa, ka taɓa iya taɓawanka. Wallahi tallahi me a ciki? Ka san ai ba zan hana ka taɓawa ba. Haka ne kam Hajiya ta. To shikenan. Hannunsa ta ɗauka ta ɗaura a kan ɗuwaiwayan da ta ce, "Bismillah, ka taɓa son ranka, ka taɓa duk yadda ya maka Aliyu. Ai wallahi ka san kai ma ba zan hana ka taɓa ɗuwaiwayana ba." Allah ko Hajiya? Wani lokacin in kana abu wallahi sai in dinga jin kunya wallahi. To shikenan. Jawo ta yayi, ya ɗan suɓale mata kayan jikinta, ya suɓalu kuwa ya yadda shi a ƙasa. Ya dai Hajiya? Ta ce, "Wallahi ai yanzu kawai damuwa na kawai shine in ji sandan girman ka a ƙasa na. Iya damuwa na kenan. Amma gaba ɗaya kana ta min alaye, kana ta ja min rai wallahi gaba ɗaya ka ƙi yin abin da ya kamata." Kar ki damu, kar ki damu Hajiya na. Yanzu kuwa zan yi miki abin da kike da buƙata. To ko kai fa? Amma gaba ɗaya kana ta min alaye. Kar ki damu Hajiya na. Ai kawai na yi hakan ne saboda in gane cewa ni ɗin naki ne da gaske. Ni ɗin naki ne, zaki min duk abin da kike da buƙata. Kai ma ka shina ai. Wallahi zan yi maka, ba abin da ba zan yi maka ba. Kai ka shina ai. To shikenan, babu komai. Bayan ya suɓale mata kayan jikinta ne, ya tura ta a kan gadon nan ta wani baje masa, ya wani lashe baki ya ce, "Wow Hajiya ta, irin wannan bajewa sai ka ce ni ne gogon naki?" Kai ne mana. Yanzu ina da wani goga ne bayan kai? Ai bayan kai ban da wani goga. Cire kayan jikinsa ya yi gaba ɗaya, ya ɗauko sandan girmansa ya kaɗa, ya kaɗa, ya kaɗa, ya murza. Ya ce, "Hajiya," ya ce, "Hajiya, fara tsotson wannan sandan girman." Ta ce, "An gama, an gama jarumina. Yanzu kuwa zan tsotsa. Ai babu kama ƙafan yaro." Allah kuwa Hajiya ta? Allah kuwa, kai ma ka shina ai. Wannan kenan. Tsotsa ta fara yi, tana tsotsa, tana tsotsa, tana wani haka take tsotsa iya son ranta. Daga bisani ya juya ta kawai.
Ta masa goho a kan gadon, ta dafa bakin gado, zaro sandan girmansa ya ƙara yi sosai, ya kaɗe ta, ya matse ta kawai, ya sunkuya kawai ya danna mata sandan girma a ƙasanta sai da ya mule gaba ɗaya. Ta ce, "Ah Aliyu, ah Aliyu." Ina, shi kuma abin da yake gaban shi kawai yake gwatso kawai yake dira mata, gwatso iya gwatso yake dira mata, gwatso iya gwatso. Ta karɓi gwatso sosai yadda ya kamata, ta karɓi kayan aiki babu laifi, ta ji kayan aiki sosai. Kawai magiya ta gama masa, "Aliyu, Aliyu, Aliyu." Ina, ba ruwansa, kawai abin da yake gabansa kawai shi yake ayyana mata. Kawai kayan aiki yake zura mata sosai, kawai tana jin kayan aiki yana mata wani zillo, kawai tana ta faman yi masa magiya, kawai magiya take yi masa, "Aliyu don Allah, Aliyu." Ina, shi ai bai kula ta ba ma, bai san ma da wai wata tana masa magiya akan ya ɗaga ta ba. Kawai abin da yake gabansa kawai yake yi. Dan ya ƙi ma ya kula ta, domin ma har ya ji cewa tana masa magiya, abin da yake gabansa kawai yake yi. Buga mata sandan girma yake yi sosai yadda ya kamata, buga mata wutsiya yake yi. He magiya take masa, "Aliyu don Allah, Aliyu." Ina, ba ruwansa shi kuma fa, kawai yana ta buga mata kayan aiki kawai. Ta yi magiya iya magiya. Daga bisani da ya kalla za ta cika masa kunne, ya juya ta, ya danne ta kawai, ya hau kanta kawai, ya ware cinyoyinta kawai, ya ci gaba da mata gwatso kawai. Gwatso yake dira mata iya son ransa, ya manne ƙasanta da ƙasan shi sosai, ya manne sosai, ya yi shiru, ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Ta yi ruƙu-ruƙu yadda za ta yi ta tashi, amma ina, ai ta ji abun ɗin ba kamar yadda ta tsammata ba. Abun ɗin kawai wani canjin yanayi ta ji. Ta ji wani salo kawai wanda ita kanta bata san cewa wannan salon ɗin ya ake ji yake shiganta ba. Ta yi yunƙuri iya yunƙuri akan ya ɗaga ta, amma ina, bai ɗaga ta ba. Suna cikin haka ne suka ji ana buga ƙofa, ana sallama. Waye ne? Ni ce Hajiya. Wato ƙawarta ce ta ƙariso. A'a ƙawata, shigo mana. Tana shigowa ko ta ce, ki ƙariso muna ciki. Babu kunya haka ta ƙariso. Shi kuma Aliyu da ya fahimci cewa Hajiyansa ne, ko a jikinsa kawai ci gaba ya yi da famfama wannan ƙawar ta sandan girma, ko in ce wutsiya. Haka yake buga mata wutsiya. Gwatson da yake yi mata bai sauya ba, bai canja daga gwatson da yake yi mata ba. Ko don kallon surukuwansa ta zo, ba ruwan, saboda surukuwansa ma 'yar hannu ce. Asali ma ita ce ta haɗa su, kuma asali ma yana cin surkuwan, yana ba wa surkuwan nasa kayan aikinsa sosai yadda ya kamata. Shi yasa ko a jikinsa, saboda kun san Hausawa sun ce wai kunya maras kunya asara ne. Da wannan abun ya yi amfani da ko in ce da wannan dama ya yi amfani, ya ci gaba da buga mata sandan girma kawai, gwatso yake mata sosai. Hajiya ta zo ta zauna a gefe tana ganin su. Hajiya ɗayan kuma tana ta faman raki. "Aliyu ka ɗaga ni, Aliyu ka ɗaga ni, don Allah ƙawata ki ce ya ɗaga ni." Ita kuma banda dariya babu da take yi. To shi kuma Aliyu ba ruwansa, ya ƙume kawai sai buga mata sandan girma yake. Daga baya ne ya fara murmushi a hankali a hankali saboda ta fara bashi dariya. Kawai buga mata sandan girma yake yi fa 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 fa. Ta ce, "Aliyu jarumi kenan, Aliyu jarumi, irin wannan aiki haka ba ƙaƙƙautawa, gaba ɗaya ka fitar da ƙawata a hayyacinta." Ya ce, ki bar ta kawai, ai yanzu ma na fara. Ta ce, "Aliyu na shiga uku, don Allah ka yi haƙuri, wallahi inda yanzu ka fara ba abin da zai hana ban mutu ba. Ah, Aliyu ka ɗaga ni. Don Allah Aliyu ka ɗaga ni." Ai magiya iya magiya take masa, amma ina, babu ruwansa. Sai da yayi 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 iya mai isarsa kafin nan ya ɗaga ta, ya ce, to yanzu ya kawai ta fara mai da lumfashi, tana mai da lumfashi a hankali hankali. Ai kuwa sandan girmansa ya ƙara zura mata a baki, ya siya gaba ɗaya ta kama tsotsa. Ah, Aliyu. Ah, ah, Aliyu. Ah, ah. Haka take ta faman tsotsan sandan girmansa, tana tsotsa sosai yadda ya kamata.
Ta tsotsa fa iya tsotsa, kafin nan daga baya ya zare mata, ya ɗauki hannunsa ya ɗora a kan dukin fulaninta, ya ci gaba da matsa mata nonuwanta wanda suka yi tantsa tantsan nan, yana matsawa yana ɗaga ma hajiyansa, wato surukansa, gira kenan halaman toya. Ta ce, "Kai Aliyu, a ci gaba da aiki Aliyu, Aliyu, aiki na kyau, dan na ji ƙawata gaba ɗaya tana ta maka wani gwalantoyi, ko in ce waƙa take maka ne." Hajiya, ki bari kawai, ai ƙawankin nan akwai raki. Ɗan kaɗan fa na mata ba, ban wuce awa ɗaya a kanta ba, amma take wannan rakin ɗin. Allah dai ya kyauta ƙawata, ke dai wallahi ba za ki sauya ba. Har yanzu ke wallahi rakin ki ya fi ki yawa. Ta ce, "Kin ji kuwa, kin ji kuwa sandan girmansa kuwa yadda yake da kauri da kuma ƙarfi. Wallahi haka nake ji abubuwa kawai sun wani sauya mini." Ke dai ki bari kawai. Allah sarki, duka duka ni ma na ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba. Na gode sosai sosai.